Sarki, muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana. Muna kuma murna, muna kuma taya ka murna bisa wannan dama da Allah ya baka bisa ganin damansa. Musulunci kalmomi guda biyu ke mai da mutum musulmi ya zama ɗaya da kowane musulmi da ka gan shi. Na farko, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Na biyu, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Daga lokacin da
Yanzu Za a abu na gaba shine ma'ana ba da kalma.
Tsukewa za ku yi.
Insha Allah ta'ala, malamin mu wanda zai fara ba da kalma, wanda zai ba wa sarkin ma'ana Felun Habe kalma, shine Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Shi zai ba wa sarkin Geji, ai sarkin Felun Habe kalma insha Allah. Na'am, insha Allah ta'ala, wannan shine sarkin Felun Habe, wanda shine duk mutanen nan area suke ƙarƙashin sa, wanda malamin mu a Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum zai bashi kalma a yau ɗin nan insha Allah ta'ala, kamar yadda ake gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mai girma sarki, muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana. Muna kuma murna, muna kuma taya ka murna bisa wannan dama da Allah ya baka bisa ganin damansa. Musulunci kalmomi guda biyu ke mai da mutum musulmi ya zama ɗaya da kowane musulmi da ka gan shi. Na farko, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Na biyu, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Daga lokacin da mutum ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ba a bauta ma kowa in ba Allah ba, ya kuma shaida, ya yarda, ya kudurta cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, waɗannan kalmomi sun mai da shi musulmi. Saboda haka ba zai bauta wa annabi ba, ba zai bauta wa mala'ika ba, ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. Wannan su ne kalmomin da suke mai da kowa musulmi. Duk wanda ka gan shi musulmi, da waɗannan kalmomi ya zama musulmi. Saboda haka zan ambata, sai ka maimaita a bayana. Sai ka ce: ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ranka ya daɗe, wannan shine kalmar shahada, shine kalmar tauhidi. Yadda ka ambaci waɗannan kalmomi, to ka zama ɗaya da kowane musulmi, duk girmansa, duk kashinsa. Baka da bambanci da kowane musulmi da yake rayuwa a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganka, ya tabbatar da digadigan jama'ar fadarka da jama'ar garinka, kuma Allah ya baka daman yin wannan aikin kai ma domin shigo da waɗansu cikin addinin Musulunci. Muna godiya ma Allah bisa wannan arziki da Allah ya maka. Sauran bayanai kuma game da Musulunci da duk abubuwan da suka shafi ibada, insha Allah shi kuma yan uwa duk za a gabatar maka da su insha Allah. Alhamdulillah. Na suna kake buƙata bayan nan sunanka?
Sunana Abdulrahman.
Abdulrahman. Mai martaba har yana da sunansa da kansa, ya ce sunan da yake so Abdulrahman. Muna roƙon Allah ya tabbatar da ke cikin alkhairinsa. Saboda haka, mai martaba, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da zuciyarka, Allah ya tabbatar da zuciyarka cikin Musulunci. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Takbir! Allahu Akbar! Yanzu insha Allah ta'ala za mu kira malamin mu na gaba, Professor Mansur Isa Yalwa, ya bashi kalma insha Allah. Wannan wan sarki ne, shi ne wan sarki, wane yake ga sarki ne insha Allah.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da dogon jawabi ba, babban yayana ya gabatar a madadin dukan wanda za a gabatar a nan. Yanzu a kusa da ni akwai mai girma ɗan kade ko da Geji, Wanda shi ma Allah ya nufe shi da samun ni'ima ta karɓar musulunci. Mai girma ɗan kade, abin da ake nufi da musulunci shine shaidawa a cikin zuciya, bayan ka kudurta a zuciya, ka shaida, ka faɗa da harshenka cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Kuma ka shaida cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzonsa ne. Idan ka yarda da wannan, shine musulunci. Ka yarda da wannan bisa zaɓinka? Idan mutum ya yarda da wannan a cikin zuciyarsa kuma ya faɗa da harshensa, shikenan ya zama musulmi. Yanzu tun da bisa ga zaɓinka da yardarka ne, zan faɗi waɗannan kalmomi wanda ma'anarsu shine ake faɗa da Larabci, wanda da su ake shiga musulunci. Haka yanzu zan faɗi waɗannan kalmomi, kai kuma sai ka faɗa a bayana. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Mai girma ɗan kade, ina taya ka murna. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin musuluncinka, kuma ina kyautata maka zato. Ɗazu muna isowa da shi da sarki suka zo muka gaisa, ya ce mu yi musu addu'a, Allah ya sa wannan karɓar musulunci ya zama saboda Allah ne, kuma Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Waɗannan mutane idan za su karɓi musulunci, sukan karɓa ne da gaske, ba da yaudara ba. Shi yasa aka yi ta bin su. Ɗazu muke ji ake cewa Sheikh Ibrahim Disina ya zo tun bara, ana ta bin su, suka ce a jira su, a jira su, a jira su. Su sai sun shirya, saboda idan za su yi da gaske za su yi. Waɗannan bayin Allah, mu kyautata musu zato. Muna kuma taya ka murna. Yanzu Allah madaukakin sarki ya cece ku daga hanyar wuta zuwa hanyar aljanna. Da mu da ku duka ɗaya ne. Allah Ubangiji ya albarkace ku, ya albarkace mu gaba ɗaya, kuma ya sa wannan addini ya zama zai samu ɗaukaka a wurin ku ta hanyar ku da kuma dukkan sauran waɗanda suke ƙarƙashin ku, su ma su samu karɓar addinin musulunci. Muna kuma taya ku murna da Allah ya sa mabiyan ku har ya sa tare da ku mutum 46 yanzu za su karɓi addinin musulunci. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa suna? Suna ka zaɓi Shu'aibu. To mai girma ɗan kade, daga yau ya zama sunansa Shu'aibu. Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan suna, kuma ya sa albarka wa musuluncinka. A kwamitin da'awa na namu na Gwallaga, wannan aiki da kuke yi yana ɗaya daga cikin aiki da ya fi kowane aiki albarka a cikin aikin da ake yi na da'awar sunna. Shi yasa kuke ganin wato abun nan kasancewar mu tare da ku da kuma dukkan malaman sunna. Muna fata Allah ya ƙara muku wato ƙwarin gwiwa akan wannan aiki. Dukkan waɗanda suke taimaka mana akan wannan harka, musamman ta da'awa irin ta ƙauyuka da garuruwa irin waɗanda ba musulmi ba su zama musulmi, sawa'un a jihar Bauchi ko a sauran wurare duka, Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya da su a cikin wannan lada. Allah ya saka musu da alheri. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar yadda waɗannan malaman suka yi jawabai, daga zarar ka furta waɗannan kalma da zan gabatar ka maimaita, shi ke nan ka zanto daidai da Sheikh Tijjani Guruntum. Jama'a, zan kwatanta girman musuluncin ɗan Geji yanzu da Sheikh Tijjani Guruntum. Yanzu Sheikh Tijjani Guruntum, duk da nagartarsa da malintarsa, amma a cikin waɗanda suke rubuta masa rubutun ayyukan da yake yi, akwai wanda yake rubuta masa daidai, akwai wanda yake rubuta masa mai ɗan kurakurai. Yanzu Malam Tijjani Guruntum da Professor Mansur Isa Yelwa da suka yi waɗannan, ai za a iya samu su da kurakurai, ko za a iya samu ba? Kuskuren da sun sani da wanda ba su sani ba. Amma yanzu, kamar yadda manzo Allah faɗa, Islamu yajubbu ma qablahu. Shi yanzu ɗan Geji da sarki da Magani, daga yanzu in suka furta kalmar shahada nan gaba ɗaya, ba su da kowane laifi, ba su da kowane mai. Sai dai kuma wani abin sha'awa banda haka ma shine, bayan ba su da laifi, duk abubuwan da suka yi na alheri, kamar zumunci, kamar kyauta, kamar gaskiya, kamar taimako, su kuma tun abin da suka yi na da can za a tara musu ladansu. Saboda haka yanzu shi yanzu a takardarsa ga tarin lada, amma ko babu ne annasu ma'ad. Saboda haka lalle dole malam mu taya ka da wannan yanayi da dama da ka shiga. Kada in tsawaita, zan faɗi wannan kalma sai ka maimaita ta. Daga zarar ka furta ta, shi kenan ka zama To musulmi, ashhadu.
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 An la ilaha
an la ilaha Illa Allah.
illa Allah. Wa ashhadu.
Ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Sunan malam da yake so ya yi a cigaba da kiransa yanzu.
Sunana Muhammad.
Sarki ya zaɓi mafi soyuwar suna a wurin Allah. Magani ya zaɓi sunan ɗaya daga cikin manyan annabawan Allah, yayin da kuma shi ɗan gedi sai ya zaɓi sunan mai gaba ɗaya.